Ya sake ara mana numfashi da za a yi Juma'a da muke littafin mai albarka Sahih Bukhari, yau darasi na bakwai, Allah ya samu wani lafiya. Da za mu tashi a babi na 21 da kuma ya yi daidai da hadisai kuma na 21 wanda babu kufranil ashiri wa kufrin duna kufrin. Babi ne da ke magana akan
Hadisi na nan. Hadisi na nan.
21. Za mu yi mana 21. Hadisi na 28 da tara ne. Can za mu tashi. Babi na 21 da ke magana akan kufranin ashiri wa kufrin duna kufrin. Babi da ke magana akan butulcewa al'ashiri shine ma'abocin zama. Al'ashir shine abokin zama. Kufran butulcewa ne. Sannan wa kufrin duna kufrin, da kafirci koma bayan kafirci. Wannan yana buƙatar bayani sosai. Ma'ana abin da yake nuna mana a farko, ba duk inda kaga kalman kufuri za ka ɗauke shi akan fita addini ba. Kuma yana buƙatar ka san abu a lugance, sannan sai ka san abu a shari'ance kafin ka ba da hukunci. Ina fata na ganewa. Idan muka ce duk kalmar da ta zo da kafirci ko a hadisi ko a Qur'ani za mu ce abun ɗin nan kafirci ne da musulunci ne, da wannan abu kuskure. Asali a luga abun da ake nufi da kufur, asalinsa binne abu ne a cikin zuciya. Asalin kufur binne abu ne ake nufi da shi. Binne ni'ima ne, kowace irin ni'ima. Idan ɓangaren addini sai a ce da wannan ya binne ni'imar addini. Idan ɓangaren abun duniya sai a ce wannan ya binne ni'ima ta abun duniya, amma bai kai da musulunci ba. Yanzu yadda da Allah ke cewa kamar dalilin yanki, kamar misali idan Allah ya saukar da ruwan sama, sanda Allah saukar da wannan ruwan sama, ai za a yi tsirrai ko? To sai Allah ya ce ajabal kuffar, sai Allah ya ce nabatu. Kaga yanzu san kuffar manoma ne. Kaga san kuffar manoma ne. Allah ya ce sai tsirrai da suka fita sai suka burge manoma. Ka kuma da kufur Allah ya kawo shi. To sai ka ce wannan tsirrai ya burge kafirai. Abu da sake kira manoma da kuffar saboda sun binne iri a ƙasa ne. To kuma shari'an bai ce ka kira manomi kuffar, ya kuffar, ai abu ne ke nufi saboda kana binne iri. Kaga ba zai taɓa yiwuwa ba. Kun fahimta ko? Kamar yadda Allah ya ba magana kamar ma min dabbatin fil ard. Ko kaga duk abin da yake taka kasa ana kiransa da dabba ko? Da kasa ne ce maka kai ya dabba. Ai saboda Allah ya ce ko mai abu yana taka kasa. Ai wannan fitina ce ko ba fitina ba ce? To kowane abu yana da mahallinsa. Shi yasa Buhari ya kawo babin musamman akan kufranil ashir, butulcewa ma'abocin zama, sannan kuma da kafirci wanda bai kai kafirci ba. Kalma ce ake amfani da ita akan wasu abubuwa. Misali yanzu mu ɗauko kamar kalmar nasara da kalmar yahudu, duka ba su da laifi. Malam, duk abin da ka ɗaura wa kanka aiki ake buƙata da wannan. Sannan annabi sai ce man ansari ila Allah, suwa za su taimaka min wajen kiyar da addinin Allah? Sai suka ce na ansarullah, mu za mu taimaka maka wajen yadda addinin Allah. Sai ka samu sunan nasara, kalmar nasara asalinsa taimakon addinin Allah ne. Sun taimaka addinin ne? Kalmar da kuma ba ta da kyau, tana da kyau. Kamar yahudu, inna hudna ila Allah ne, mu mun tuba mun koma ga Allah. Sun tuba? Ba su tuba ba.
Amma ai kalmar da ake ce yahudu, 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 asalin kalmar da in za a ɗauko a yadda take tana da kyau. Ina fata ana fahimta ko? Sai za ka buƙata kowane abu, malam, kafin ka ce za ka yi hukunci, ka san wannan abu a luganci aka faɗi wannan ko kuma sharance. Kamar da annabi ke cewa sibabul muslimi ce fusuqun wa qitalu ce kufrun. Ba ka nabi fada ba? Yace zagin mutum musulmi fasikanci ne, qitalu fada da annabi ce kufrun. To sai a ce in kai fada da musulmi ka zama kafiri kenan. Tambayar ku nake. To irin wa'annan kalmomin ya kamata inda mutum zai abun nan ka nutsu kafin ka kafirta mutum, kafin ka kafirta wanda ya zama to mu'ayyani, sai ana bi mataki matakai kafin ka za ka fita mutum musulunci. A sai kalmar kafirci ka suna nan zuwa da yawa gaba ɗaya. Wasu ɗin nan ana nufin mutuncewa ni'ima ce. Yanzu wa qitaluhu, yin fada da mutum musulmi, kufuru, mutuncewa ni'ima ta addini musulunci. Ya musulunci bai zo da fada ba, ya yi mutuncin neman addini ne, ba ya fita musulunci ba. Jama'a, mun fahimta ko? To irin wannan shine idan za mu ɗauko misalai na dangane da irin wa'annan suna da yawa, amma abu da nake buƙata ku gane a nan yanzu, ba kowace kalma ba ne idan ta zo kai ka ce za ka fasarta ta a zahirancinta. Idan kuka duba a Talbisul Iblis na Ibn Qayyim, da ya kasa yan bidiya 72, ya kawo a cikin ahli sunna mai ce akwai yan bidiya, akwai ahli sunna yan bidiya masu bin zahiri kawai, inda su ma yan bidiya ne. Za a ga abu kaɗan da cewa ne kafiri ne kawai, kuma ya ɗauko maka aya a kansa saboda zahiri bai biye asalin abin da ke ciki ba. Ina fata ana gane. To a sai kenan a sai kowane abu yana buƙatar taka tsantsa kan sai ka yi bincike sosai kafin ka ce za ka hukunta mutum da kalma ta kafirci. Zaka Allah ya sa mu dace, Allah ya sa dai mun fahimta. Idan abu ya zo, haɗa ababe ake buƙata, ka nemi hadisai ne, in hadisai ne ka haɗa su, idan ayoyin Qur'ani ne sai ka haɗa su, sannan sai ka nemi tushen abu, me yasa aka faɗi wannan magana. Yanzu ko hadisin kullum yana nuna mana in kaga aka faɗi abu, akwai dalilin da yasa annabi ya faɗi wannan magana. Kamar hadisi da muka bayani kwanaki akan wai shi yana gaba da sallah, sai a jawo maka hadisi. To sai muka ce mu ba mu fahimci hadisin nan haka ba. Ba muka ce mana akwai hadisi Abdullahi dan Abbas, yadda annabi ce idza kana ahadukum sa'iman falyabda bi ta'ami qabla salat, in ɗayan ku yayi azumi ya fara da abinci kafin sallah. Mu kuma sai ba mu ɗauko asalin daga haddasa nan ba, muka ɗauko a'a shi yana gaba da sallah, saboda ba mu san asalin tushen abun ba. To komai yana buƙatar a ba shi abu wajen tushensa kafin a ba da hukunci da shi. To Allah ya samu dace. Mun banci wannan guri ko? To Allah ya samu dace. Yace fihi, a ciki akwai an Abi Sa'id al-Khudri an Nabi sallallahu alaihi wa sallam, amma hadisin nan bai kawo shi nan ba, sai Kitabul Haid zai kawo shi. Ya nuna akwai hadisi mai kama wanda ya kama da wannan Abu Sa'id al-Khudri, amma yana Kitabul Haid, nan za a samu wannan hadisi. Sai mun iso gurin. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أريت النار فإذا أكثر أهلها النساء يكفرن. قيل: أيكفرن بالله؟ قال: يكفرن العشير ويكفرن الإحسان. لو أحسنت إلى إحداهن الدهر ثم رأت منك شيئا قالت: ما رأيت منك خيرا قط. Hadisi Abdullahi ibn Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi yake cewa uritu nar, an nuna min wuta. Uritu nar, an nuna mini wuta. Bambanci da ra'aytu nar da na ga wuta. Uritu nar, an nuna mini wuta, da aka nuna mini To fa idza akthara aliya an-nisa, sai na ga mafi yawa wa'anda suke cikin wannan wutar wato mata ne, yakfurna, wato saboda yawan kafircinsu, a saboda yawan butulcewa da suke yi. To kaga na annabi ya kawo maganar da yakfurna, ila aka ce a yakfurna billahi ya rasulullah, suna kafircewa Allah ne? Kala ta yakfurna al-ashira, suna butulcewa ma'abocin zama. Ma'ana suna binne kyautai, duk kyautai na abin da suna binne shi saboda wani abu ɗan kaɗan. Sannan wa yakfurna isana, suna butulcewa kyautatawa. Ma'ana suna binne kyautata, duk binne ta wannan suna binne shi. A cikin nan kaga sabai su ba su gane ba, sun tambayi ma'aiki me ake nufi da wannan kalmar, sai ya nuna musu ga abin da ake nufi. To daga nan aka samu al-kufru duna al-kufri, kafirci amma bai kai ga fita musulunci ba. Sannan yake ce musu law ahsanta ila ihdahunna, da za ka kyautata wa ɗayansu addara duk tsawon rayuwanka, sun mara an minka sha'an, sannan sai ta ga wani abun da bai dace da ita ba a gare ka, ta ga wani abu. Qalat, sai ta ce ma ra'aytu minka khairan qattu, ban taba ga wani alkhairi da ɗaya mutum da muke tare da kai, ba wani abun da ka taɓa mini. Kaga wannan buturci ne wanda ba wai na fita musulunci ba. A sai kenan abun da ake nufi da alkufra nan wanda za mu ɗauke shi binne ni'ima ce kowace iri. Idan binnewar ta kai ga fidda ka musulunci, ma'ana kamar ka binne Allah da manzonsa, ba ka yadda da Allah ba ka ce wannan kafi da musulunci, ba ka yadda da annabi mu ce wannan kafi da musulunci. Amma don wata ni'ima ce da wani abu a cikin musulunci wanda ba zai fidda ka musulunci ba, wannan ba a fidda mutum musulunci. Ina ba na gani. Sannan ba a ce mutum zai dawo a cikin musulunci saboda ya yi wani sabo wanda ba haka yake ba. Allah ya samu dace. Wannan gudun wanda yake da wahalan gaske, kamar irin su hadisai wanda ya wani abu ya ce ya kafiru, to kalman zai koma ga ɗayan daga cikin wani. Kaga shi mai ɗaukar duba ai maganganu da dama a kansa. Butulce wanne wasu ka ce butulci ne, butulci zai koma kan wani, wasu ka ce a'a kai musulunci ɗayan ya koma daga wajen ɗaya. To sai wasu ka ce to ai wannan da ya kira shi kai musulunci maka kai ya kafiri, to ala ko kai ba kafirin ba. Suka ce ɗayan ɗin zai koma, ma'ana wannan zagin da yi ma'ana butulci ne, butulci zai koma kan wanda dai diga yana butulci Allah madaukakin sarki. Ba wani ya faɗa ka kalman za ta koma kan wannan, ko kuma da ya ce maka haka alhali abin da kake yi nan ba kafirci ba ne, sai ya ce maka haka, abin da zai koma kansa, abin da kake yi shi ne zai koma kansa ba kafirci ba. Idan kuma aka tabbatar abin da kake yi lallai kafirci ne, to bai dace ba ya kira ka da wannan sunan ba. Shi yasa sallama ya hana wannan ne. Allah ya samu dace. Sai babu ma'asi min amri jahiliya, babu da ke magana akan sabo yana daga cikin al'adar mutanen jahiliya. Amma wala yukaffaru sahibuha bi kitabihi illa bi shirki, ba a kafirta mai sabo don ya hau yana sabo sai da shirka. Mana duk inda mutum yana sabo, sabo abun jahiliya ne. Suka ce abin da aka yi nufi da jahiliya kan abu ɗaya ne kawai, rashin shari'a ne. Duk wanda yake maka wannan jahiliya yana abun jahiliya, yana abun irin lokacin da babu shari'a ne, shi ne kawai ake nufi takaitacce kenan. Kaga sai duk mutanen jahiliya sun ginu ne akan mai akan sabo suka ginu, ko kuma akan wata ɗabi'a ta jahiliya, akan ɗabi'a ta wata sabo da suka ginu a kansa. Shi ne li kaulin nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaka imru'un fika jahiliya. Annabi ya gaya Abu Zar, za mu karanta hadisin nan gaba, ya ce kai mutum ne a gare ka akwai wata ɗabi'a ta jahiliya har yanzu, wata ɗabi'a ta jahiliya. A sai malam duk mai yawaita sabo To wannan yana da ciki, yana da ɗabi'a ne, ɗabi'a ta jahili. Qawli Allah ta'ala yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle Allah bai yafewa idan aka masa tarayya, amma Allah yana gafarta kuma bayan haka ga wanda ya so. Ma'ana idan mutum duk abin da mutum ya yi muddin idan ba shirka ba ne, to zai iya samun rahmar Allah madaukakin sarki. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن واثل الأحدب عن المعرور قال: لقيت أبا ذر بالربذة وعليه حلة وعلى غلامه حلة، فسألت عن ذلك فقال: إني سابقت رجلا فعيرته بأمه، وقال لي النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر، عيرته بأمه، إنك امرؤ فيك جاهلية، إخوانكم خولكم جعله الله تحت أيديكم، فمن كان أخوه تحت يده فليطعمه مما يأكل وليلبسه مما يلبس، ولا تكلفوه ما يغلبه، فإن كلفتموه فأعينوه. Hadisi da muka ɗauko da zuwa ka kawo shine, wato Ma'rur yake cewa laqitu Aba Dharr, na haɗu da Aba Dharr bir Rabadati, a Rabada, amma da muka haɗu wa alaihi hullatun, ya sa wani kaya, sannan wa ala gulami hullatun, shi ma yaron gidansa yana da irin wannan kayan. A sai ba laifi ba ne in kana da shago, idan ka ɗinka boyel ka ɗinka yaron shagon ka boyel, ba laifi ba ne, kyautatawa ne. Ku duba Abu Hanifa, Abu Hanifa tul Imamu tabi, shi an ce shi dilan yadi ne. An ce Abu Hanifa in kaga ya sa kayan, to duk makwabta irin wannan kayan suke sakawa, sun makwabta irin wannan suke sakawa gaba ɗaya. Abu Hanifa ke. Shi kuma Abu Dharr aka gan shi, sannan bawansa ne sai ya ɗinka masa irin wannan kayan. Fasa'altu, sai na tambaye shi, ya kuma na ga bawanka ne kuma ka ɗinka masa irin kayan da ka ɗinka? Fakala, sai ce masa, inni sababtu rajulan, ni na yi zagen-zagen, ko kuma sababtu rajulan, na zagi wani, ko kuma na yi cacan baki rajulan da wani, ma'ana da Bilal. Fa ayyartuhu bi ummi, sai na aibanta shi da mahaifiyarsa. A wata ruwaya wanda babu a nan, ya ce masa, yabnu sauda, ya kai ɗan baƙi, kaga Bilal baƙi ne. Wannan kenan. Fakala li Nabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce mini, ya Aba Dharri, ya kai Aba Dharri, a ayyartahu bi ummihi, yanzu za ka aibanta shi da mahaifiyarsa? Irin wancan hadisi na Dailami, wa in imru'un shatamaka wa ayyaraka bima lam takun fika, da huwa balu yakunu alayhi. Annabi ce wa in imru'un shatamaka, duk wanda ya zage ka, sannan wa ayyaraka, ya aibanta ka kai da abin da baka yi, annabi ce ka bar shi, masifa za ta koma kansa kawai. In har za ka iya, duk wanda ya zage ka, ya munana maka, sannan ya aibanta ka, annabi ce ka bar shi, wallahi masifa ko da sai ta koma kansa. Za mu duba abin da Abu Zarri ya yi da kansa saboda wannan. Sai annabi ce masa, innaka imru'un, lalle kai mutum ne, fika jahiliya, kai lalle kana da wata ɗabi'a ta jahilai. Idan kuka duba a wata ruwaya suka ce Abu Zarrin Gifari da annabi ya gaya masa haka, kawai Abu Zarrin Gifari sai ya kwanta a ƙasa. Ya ce, Bilal, ka zo ka taka kundukuki na tuku, ma'ana ka zo ka taka kumatuna. Ya ce, ni ɗin fari, ni ɗin banza. Kaga ya yi mai, ya nuna tun daga abin da annabi ya faɗa, lalle a sai fifiko yana wajen addini ne, ba wajen farin fata ko jan fata ba. Wallahi suka ce sai da ya kwanta abu da wannan Bilal ya zo ya taka nan nasa, sai ya tashi, in baka taka ba zan tashi nan ba. Sai da Bilal ya zo ya tattaka nan nasa tukun, sai ya tashi ya ce yawwa. To daga wannan ranar kuma duk wani bawan da ya samu, duk wani yaronsa, to bai sake wulakantar da su ba. Ina fata ana gane ba. A sai kyautatawa, ana buƙatar kyautatawa a kowane ɓangare, kowane, saboda baka san wani aiki ne zai kai ka aljanna. Wallahi baka san wani aiki ne zai kai ka aljanna ba. Kar mu ɗauka ko kana sallah ko kana azumi ka ce wai shine zai saka aljanna. A wannan kam Allahu a'lam ne.
Idan ba manta ba, wani ya shiga aljanna dalilin kuda, wani ya shiga aljanna dalilin kare, wani ya shiga wuta kuma dalilin kare da mage. Ina fata ana ganewa. To a sai kenan hanyar aljanna sha Allah ya ce udkhulu fi silmi kafa, a shiga duk wata ɗabi'a ta addini, a shige ta gaba ɗaya kawai, saboda kowa sai Allah ya san ta ina za a gafarta masa. Idan ba ku manta ba, kisa wata mace a garin Madina ta rasu ana ambata ibadan nan, kanan sawwaman qawwaman, ga mai yawan azumi, mai yawan tsayuwar dare. Ta rasu ana yabonta. Mutum ɗaya ya tashi ya faɗa, annabi ce sai dai kullum sai na zagi makwabtanta. Annabi ce wannan yar wuta ce. Ina azumin ta? Eh, yanzu ina tsayuwar dare da duk babu? Kullum makwabta ba su tsira ba, amma dalilin zagi makwabta annabi ce wannan yar wuta ce. Mu kuma yanzu makwabtan ba zagin su ba, har wani ka zai kure ƙoƙari ya fita su daga cikin yaci su magaba ɗaya. To Allah ya sa mu dace. Yanzu abin da muka gane a nan, a ce duk mai yawan kushe mutum, wannan ɗabi'ar jahiliya ce. Annabi ce ikhwanukum, yan uwanku na addini, khawalukum, masu taimaka muku, masu muku hidima ne. Asalin khawal wanda kake jin daɗin sai ya kawo maka ka ji daɗi, shi ne ake nufi da khawal. Asalin wanda za su muku hidima ko kuna hutawa. Ja'alahu Allah, Allah ne ya sanya su tahta aydikum, na ƙarƙashin iko, ƙarƙashin ikon ku, hannayen ku na ƙarƙashin ikon ku Allah ya saka wa'annan mutane. Faman kana akhuku tahta yadihi, duk wanda dan uwansa yana ƙarƙashin sa, tahta yadihi, ƙarƙashin sa, ƙarƙashin ikon sa, annabi ce to falyut'imhu, ya ciyar da shi, mimma ya'kul, daga ciki abin da yake ci. Ba wai kai kana ci abu mai kyau ba sai ka ci a je a nemo masa dan wake, sai kuma kayan ka tafi ka koshi kana shan ruwa, shi a je a nemo masa dan wake. Ko kuma kana mai gida ne a shago, ka je a kawo maka kaji yana gani, ka ce akwai mata, ɗan mata suke sai da garau-garau, a nemo masa garau-garau a nan. Sai kai tunani da kai ne kake irin matsayin da yake ba, in ya maka ka za ka ji daɗi? Ba za ka ji daɗi ba. Shi yasa a kalma ta adalci, adalci fasaransa suka ce kar ka yi wani abu da ba a so a maka, shine fasaransa mai sauƙi. Duk abin da ba ka so a maka, kar ka yi wani. To wannan fa shine adalci, ba kamar yadda muka ɗauko adalci a da ba. A'a, yanzu ka je ka ɗauko kaji kana ci, shi kuma ka ce zai soyo kaza, ka karɓe, ka ce a baka san rayuwar nan ba. To shi ka ba sa rayuwa mai daɗi, sai kai da kake son rayuwa mai daɗi. Ina fata ana ganewa. Idan za mu a karanta kiso, za ka kiso shi mutane suka gabata ba haka suke. Allah ya ji kan Ustaz Ahmad na Yola. Wallahi mana idan ka je wajen, ka je karatu wajen sa, in ka je, abun da ka samu yake ci, wani lokaci mana har ruwan faro yake ba mu wallahi. Kai Ustaz Ahmad ya kai, in ka je karatu mana har kuɗin mota zai baka in za ka tashi dawowa. Ka gani? To kaga wannan shine malamin da yake da ɗabi'a da irin abun da ake buƙata. Kuɗin mota zai iya baka ka dawo. Abun da yake ci kuma shi za ku ci, ruwan faro da shi in akwai shi za a fita kowa ya sha. To Allah ya sa mu dace. To dan Allah mu koyi wannan ɗabi'a. Yace wa yulbisu mimma yalbas, sannan ya san ya tufatar da shi da irin abun da yake tufatarwa. Ku duba abun da annabi ya faɗa, man kasa musliman ala urin kasahu Allahu min hulalil janna, duk wanda ya tufatar da wani akan bai da kaya, sai kuma Allah zai tufatar da kai da irin kaya na aljanna. Ko wannan kada ya isa. Yace wala tukallifu, kar kuma ku ɗora musu ma yaglibu, abun da zai cutar da su, yaglibu zai cutar da su ne. Abun da ya rinjaye kan ba ya cutar da kai ba. Yanzu aka zo aka ɗora maka, baka yi ta baka ɗora maka buhun abun nan, buhun siminti, baka kai ka ɗora buhun siminti ba, cutarwa ko ba cutarwa ba ne? Ya rinjaye ka ai. Shi ma suka ce duk abun da ya rinjaye ka ya cuce ka ne. Shi yasa kar ku ɗora musu abun da zai cutar da su, ya rinjaye su, ya cutar da su. Wa in kallaftum, idan kun ɗora musu kuma, to fa'inu, sai ku taimaka musu. Ko da yaron ka ne, ko da ɗanka ne, ko da yaron shago, duk yadda kuke, inda ka ɗora masa, to ka taimaka masa akan wannan aiki. Saboda ita duniya fa Ba tabbas. Mun karanta hadisin mutanen Bani Isra'ila, ko ban karanta ba? Kun san labarin mutane guda uku. Za mu ɗauko labarin mutum ɗaya na ƙarshe wanda kun san da labarin wannan hadisi, wanda sun masa aiki, kowa ya ba su ladan su, sai mutum ɗaya ya tafi. Sai ya dawo bayan shekaru. Da ya dawo bayan shekaru ya ce, wani addi ilai ajri, ka bani ladana, na maka aiki na tafi. Sai ce, kullu ma tara min abidin wa bakarin, duk abin da kake gani naka ne gaba ɗaya, ni daga bayan ka na ce. Sai ce masa, kar ka min isgilanci ba, ce wallahi da abin da kake ganin naka ne. To shi ma da ya zama to dan duniya ne, sai ya kore abu gaba ɗaya ne, ba masa komai ba, gaba ɗaya kore su ya tafi da abu gaba ɗaya. A sanya ita duniya in yau kai ne, gobe ba kai ba. Wallahi malam, duk abin da kake ji kar ka ɗauka za ka tabbata a kanka. Inda duniya za ta zama ta mutane abun wa'azi ne, shekaru 10 da suka wuce, in kana duba ya wanda yake yan kasuwa wanda ka sani a da, za ka samu yanzu ba haka yake ba. Ko ƙarya ne? Da ya ɗauka zai zama haka? Ba ɗauka zai zama haka ba. To ya kamata duk abun da ke zama to maka izina, abun lura ne, kar kuma kar ka yadda ka zama to irin haka. Kar ka yadda za ka yi abun da idan haka zama irin wannan abu ya kara ba za a taimaka maka ba. Sai aka da sallar cewa inna duniya hulwatun khadra, ita duniyar nan annabi ce tana da daɗi sannan kuma ɗanya ce. Inna Allah ka musalaku, Allah yana caccanja ku a kai sai ya ga wani irin aiki za ku yi. Yau idan kana da shi, gobe arziki ya canja koma kan wani. Koma wannan Allah ya ce yana so fa ku lura da kyau. Zaka Allah ya samu dace. To don Allah, idan har Allah ya taimaka ku yana da abu, musamman irin halin da ake a ciki yanzu nan, wala malaika da cika taimaka, kar wannan bai rufe maka ido. Wallahu fi auni abdi, Allah na taimakon mutum muddin mutum zai taimaka wa dan uwansa. To haka kada wannan abu ya zama to da yadda za mu cutar da kanmu. To haka aka ce in kana da shi ba abu da ke buƙata a taimaka masa idan aka daura masa shi aiki. Allah ya samu dace. Sai babu na gaba, babu da ke magana wa in ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Ubangiji ce idan aka samu wasu ɓangare guda biyu amma dukansu muminai suka zamanto suna fada tsakaninsu, Allah ya ce a yi sulhu tsakaninsu. Mana wannan aya amma ce, ko jama'a guda biyu ko wani ɓangare daga cikin wani ɓangare na musulmai suka samu matsala, Allah ya ce to a dinga a yi sulhu tsakanin waɗannan mutane. Amma duka Allah ya kira su kuma muminai ne. To dama duk abin da kaga ya ɗauki sulhu zaka samu akwai matsala ce a kansa. To Allah ya samu dace. Haddathana Abdurrahman ibn Mubarak, haddathana Hammad ibn Zaid, haddathana Ayyub wa Yunus an al-Hasan عن الأحنف بن قيس قال: ذهبت لأنصر هذا الرجل فلقيني أبو بكر فقال: أين تريد؟ قلت: أنصر هذا الرجل. قال: ارجع فإني سمعت صلى الله عليه وسلم يقول: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. قلت: يا رسول الله، هذا القاتل، فما بال المقتول؟ ما بال المقتول؟ قال: إنه كان حارسا على قبر صاحبه. Hadisi da ke magana akan Ahnaf ibn Qais ya ce, zahabtu, na je na tafi, li ansura, saboda in taimaki, hada rajula, wannan mutum, ma'ana sai na Ali, akan yaƙin Jamal ne. Ya tashi shi yana ɓangaren Ali, ya ce zai je taimaka masa. Falaqiyani Abubakar, Abubakar da sai ya haɗu da shi, fakala ya ce masa: aina turidu, ina kake so ka je? Kuntu, na ce, ansuru hada rajula, ina so in taimaka wannan mutumin, ma'ana ina so in taimaka wa Sayyidina Ali. Wasu malamai suka ce abin da yasa ake koye sunan Ali a lokacin, in ka faɗi sunan ka kashe ka ake yi. Shi yasa wasu hadisi da dama suna zuwa amma sai kaga ba za a faɗi sunansa ba. Ina fata ana gane ba. Don a lokaci abun din ya ɓaci tsakanin mabiya da wannan, in suka ci sunansa kawai sai kaga an kashe ka. Idan mutum yana so ya ɓoye saboda abin ya gaba, sai ya ɓoye, ce yana son taimaki wani. To sai ya ce ai wani ne nake son taimaka. Ina fata ana gane. Duk hadisi mafiya da ya zo, in dai aka ga an maka a irin wannan, to mafi yawan su Ali ake nufi wannan lokacin, saboda gashi gashi abin da yake faruwa.
Kala ya ce irji, ka koma, ka fasa zuwan nan, saboda na ji sallama yana cewa idan musulmai guda biyu suka haɗu da takubansu, falkatul maqtul fi nar, wanda ya kisa da wanda aka kashe duka suna cikin wuta. Fa qultu, nace ya rasulullah, hadha al-qatil, wannan fa shine ya kisa, fa ma balu maqtul, a bayan labari wanda ya mutu, wanda aka kashe. Qala annabi ce innahu kana harisan ala qatl sahibihi, saboda shi ma yana kwaɗayi ne, in ya samu dama zai kashe abokin zai saboda niyyarsa. Jama'a, kun ga wannan niyyar da ake gani? Malamai suka ce da dama wasu za su tafi kiyama, su je kiyama ga aikin su tirim, amma wallahi saboda niyya sai ta rushe aikin gaba ɗaya, sai wuta. To kaka nan ya mutu, ya kamata tun da ya mutu ya yi shahada, amma saboda manufarsa a cikin zuciyarsa abu nan ne. Shi yasa malam duk abu da ke ciki yaƙan zuciyar nan ake yi, duk abu da kake kaga zuciyar nan ita ce. Wasu malamai suka ce duk aikin da mutane, duk aikin da ake yi, takardu suna zuwa wajen Allah tsakanin Alhamis da Litinin ko? Malamai suka ce idan Allah ya duba aikin din da aka mala'iku suka kai, Allah shi kuma sai ya duba zuciyarka, in ya gane ce kai, kuma da wannan takardun bai yi ba, don abin da suke bai dace da abin da ke cikin zuciyarsu ba. Wallahi shi yasa duk abin da za ka yi mana ka guji abin da yake zuciyarka daban, abin da yake bakinka daban. Takardu sun za a yi ka kuma da su, abin da yake takardar ba shi ne yake cikin zuciyarsu. Shi yasa sallah yake cewa akwai tsoka a cikin zuciya, idan ta gyaru komai ya gyaru, in ta ɓaci kuma komai ta ɓaci a cikin zuciya. Don haka Allah ya kiyashe mu. Don Allah jama'a, duk abin da mutum zai yi ƙoƙari ya tabbata zuciyarsa ne tana nan garau. Za ku yi kafin da ake kiransa amalul qulubi a 70, ayyukan zukata guda 70. Idan aka yi 70 nan suka daidaitu, sannan aikin mutum ya samu karɓuwa. Sai babi na gaba, babu zulmun duna zulmi, zalunci kuma bayan zalunci. Mana nan kuma yana nuna mana ba duk inda ka samu zulmu zulmun za ka ci kafirci ba. Don haka wata zulmun yana zuwa zalunci ne, wani zulmun yana zuwa kafirci ne, kamar irin su zanna. Zanna zanna alkurani ba ko wani guri ba ne zaka zo ka ce zato. Wani zanna yana zuwa tabbatarwa ne, wani zanna yana zuwa tabbatarwa, wani kuma yana zuwa lallai tamani ne, wani kuma yana zuwa ne akan bincike ake buƙata ayyukansa. To a sai kenan malam, kamar da muke magana kullum, muna magana akan duk karatun da za ka yi, duk abin da ake buƙata, to ana buƙata ne takanan da neman bincike akan irin wa'annan harufan. Amma ba haka ba za a yi tabarar da abubuwa, abin da ba haka yake ba sai a mai da shi haka. To haka shine fa wannan yake nuna mana zulmun amma duna zulmin ne. حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة تاويل الحديث تاويل الإسناد قال وحدثني بشر قال حدثنا محمد عن شعبة عن سليمان عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله قال نزلت الذين آمنوا ولا يلبسوا إيمانهم بظلم. قال محمد صلى الله عليه وسلم أينا لم يظلم نفسه على الله سبحانه وتعالى إن الشرك لظلم عظيم. حديثنا daga Alqamah ibn Qais daga Abdullahi ibn Mas'ud. Inda kaga aka saki Abdullahi ibn Mas'ud ne aka nufi da ka same shi inda cikin Bukhari ne. Kala ya ce lamma nabi yayin da aka saukar da aya alladhina amanu, lalle wanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, sannan ba su cuɗanya imanin su bi zulmin da zalunci ba, ma'ana a sai da kafirci. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, waye ne baya zaluntar kansa a cikin mu? Sai Allah ya ce wallahi saukar da aya inna shirka la zulmun azim, lalle shi shirka hada wa Allah zalunci ne mai girma. Daga nan sai ka fanci a ce zalunci din kala kala ne.
Dama asalin zulmu shi ko abin da ke asalin sa duhu ne kawai. Duhu ne kowace iri, amma duhu kala kala ne. Kaga akwai duhu mai duhu duhu, akwai duhu mai dan sauki sauki. To da haka shi yasa Allah ya kawo wannan yake to lallai abin da ke wannan shine shirka ne. To shirkan nan zalunci ne babba, ba zaluncin da ya kai mutum ya haɗa wa Allah madaukakin sarki. Sai babu da gaba, alamatul munafiq, babu da ke yadda za a gane wanda ya zamanto munafiki. Da akwai munafirci wanda yake fidda mutum musulunci gaba ɗaya, akwai irinsa. Sannan akwai munafirci ne wanda ba zai fidda mutum musulunci ba. Kuma asali abin da ake nufi da munafirci shine suka ce mukhalafatu zahir lil batin ne. Abin da ake nufi da munafirci ko munafiki abu ɗaya ne, mukhalafatu zahir lil batin, ma'ana zahirinsa ya saba wa abin da yake zuciyarsa, ma'ana maganganunsa gaba ɗaya sun saba abin da yake cikin zuciyarsa daban, abin da yake magana daban. Shi ne munafurci. Duk abin da ya gaya maka to a zuciya kuma ba haka take ba, sai dai idan haka ya ka zo aka gane shi kenan. Shi ne ma yana nan kala biyu, akwai na itikad wanda ya zama to na imani, sannan shi ake kiransa da nifaqul kufur da nifaqul itiqadat fil iman. Akwai munafurci na kafirci, akwai kuma munafurci wanda ya zama to na aiki ne kawai. To idan na aiki ne da sauƙi, amma inda na itikad ne na kudurta Allah da wannan mutum yana iya fita musulunci gaba ɗaya. Zai ga muku maganan Allah gashi a nan, amma a cikin zuciyarsa ba haka ba haka yake ba. Haka Allah ya samu dace. حدثنا سليمان أبو الربيع حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا نافع بن مالك ابن أبي عامر أبو سهيل عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي قال: آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. Hadisin Abu Hurairah daga Annabi sallallahu alaihi yake cewa alama na gane munafiki abubuwa ne guda uku. Idan haddatha kadhaba, duk sanda zai zance to sai ya soka da ƙarya a ciki. Akwai wani a rayuwarsa bai sai yi magana ɗaya biyu ba, na uku sai ka samu akwai ƙarya a ciki. Kaga haddasa abin da yake magana ne, amma kuma a zuciyar ne abin ba haka yake ba. Duk wanda yake da wannan ɗabi'ar yana da wannan ɗabi'a ta munafurci, sai ya banta. Abu da mai ce wa idza wa'ada akhlafa, in ya ɗauki alkawari zai saba, in ya ɗauki alkawari zai saba. Abu na uku, idan aka yi da shi kuma zai haici. Kaga ka mutumin kirkin sai ya cuce ka. Wannan ɗabi'u guda alama na munafurci. Amma akwai tsokaci game da wa idza wa'ada akhlafa, idan mutum ya kawari sai ya saba. Wanda ya tafi akan wannan tsarin zai kuskure sai ya bincike a kansa. Akwai hadisi guda biyu wanda Sunan Abi Dawud ya kawo, littafin Imam Tirmidhi ya kawo, Tabarani ya kawo. Masala ke cewa idza wa'ada ar-rajul wa fi niyyatihi an yafiya, ya ce idan mutum ya alkawari amma har ga Allah zuciyarsa yana so ya cika wannan abu, sannan bai samu dama ba, annabi ce fala babu wani zunubi a kansa, babu wani zunubi a kansa. Sannan ba wanda zai baka duka ne sun zo da wa idza wa'ada ne, wace wa idza wa'ada ar-rajul wa fi niyyati an yafiya, duk wanda ya ɗauko alƙawari amma cikin zuciyarsa har ga Allah zai cika wannan alƙawarin ne, amma sai bai damu bai samu daman cika ba, na ce wannan babu laifi a kansa. Ina fata an fahimta. A ruwaya ko wanda yake cikin Abu da saura suka ce wa idza wa'ada ar-rajul, idan mutum ya ɗauki alƙawari amma a zuciyarsa ba zai cika ba, akwai irin wannan kawai dai don ya rabu da kai ne kawai, akwai irin su ai. To kar ka da irin wannan mana, duk yadda za ka in ka ga mutum ya gaba ɗinka In da ka san ba yi mutu abin zai kai za ka yi ba, ba la mana kar ka fara. Ina ba ta kun fahimta ko gamsu wasu kuma nake gaya mana wasu hadisai ne in za ka tafi a gundarin su kowa yana cikin laifi. Tsakanin cikin muna kowa da baya sabawa tsakanin da Allah ba, amma mai zai bambanta anniya ne. Sai ta nake gaya mana, kun ga anniyan nan, ita niyya malam, duk inda aka sami ta in babu ita fa babu aiki. Duk inda ka inda babu niyya, wallahi babu aiki. Yanzu ku duba katako karɓar bashi, yadda annabi ya faɗa, ko bashi ne, ka san bashi ne aka ce kana mutuwa za a ɗaure ka da sarƙa ko? To shi ma akwai hadisin da ya zo a kansa. Duk wanda ya karɓi bashi da niyan zai biya bai samu biya ba, Allah zai biya masa kiyama. Amma duk wanda ya karɓa da niyan almubazzaranci, Allah zai bar shi da kayansa da dakonsa. Ai aniya ne. To duk abin da za ka yi mana, kaga aniyar kan nan, aniyar kan nan, duk abin da za ka yi ka tsaya a kanta. To don haka wannan shi ke nuna mana a sai alama ta munafiki game da idza wa'ada akhlafa, iya alkawari akhlafa sai ya saba. Suka ce wannan dama shi a zuciyarsa ba zai cika alkawarin ba, to shi ne fa ya shiga uku. Sannan idan aka amintu da shi zai haiki. Akwai wannan mutanen za ka yarda da mutum 100% amma a sai macuci ne. Don haka Allah ya samu dace. Jama'a an fahimta ko? Don haka haka za a dinga ana fara da bincike, duk abin da za ka yi mana ka fara bincike a kansa. Ko arba'una hadisi mala in za ka karanta da mutane arba'una nan dai in za ka sa, to malam ka yi bincike a kansa sosai, za ka samu abubuwan da dama wanda za ka kare mutane a kansa. Amma idan aka tsaya daman ga niyyarsa zai cika, sai ka ce shi munafiki ne, zai ji daɗi? Inda ka tafi akan wannan ka ce duk wanda ya kawai yana sabawa, to yana daga cikin munafiki, kuma hali yanzu zuciyarsa zai cika bai samu damar cikawa. To kaga yanzu ka bashi me, ka bashi me, ka bashi nutsuwa yanzu. Allah ya samu dace. حدثنا قبيصة بن عقبة قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله بن عمرو أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا، ومن كان فيه خصلة منهن كان فيه خصلة من النفاق حتى يدعها. إذا اؤتمن خان، وإذا حدث كذب، وإذا عاهد غدر، وإذا خاصم فجر. تابعه شعبة عن الأعمش. حديث عبد الله بن عمرو بن العاص، hadisin nan mafiya ruwayan mutanen Misra. Da Abdullahi ibn Amr ibn As muka ce shine mai ruwayan mutanen Misra. To mafiya a Misri su suka fi yawa a wannan sanadin na wannan hadisi. Annabi ya ce arba'un, mutane huɗu, abu huɗu, man kunna fihi, duk wanda ya kasance a ciki ko suka kasance a gare shi gaba ɗaya tara su, to ya zamanto shi tsantsan munafiki ne. Wasu malamai su kuma suka ce in har zama tsantsan munafiki yana iya fita musulunci ba. Wasu suka ce a'a, wa man kana fihi khaslatun, kuma wanda yake da wata ɗabi'a guda ɗaya a ciki, to yana da wata reshe, wata ɗabi'a ta munafurci, sai ya barta. Shine sai aka ɗauko da farko, idza tumina khana, idan ka amintu da shi sai ya cuce ka. Wa idza haddatha kadhaba, idan kuma har zai zance ko da yaushe sai ya suka da ƙarya a ciki. To ai ƙaryan ma akwai ƙaryar da ya halatta ko babu? A akwai ƙarya guda bakwai da ya halatta, ko ba ku karanta ba? Ba wanda ya karanta, akwai riyadu ai. Akwai riyadu, ku duba sharha na Dalilul Fali na a guda riyadu ma an kawo. Akwai wani ƙarya da za ka yi, ba ka yi ƙarya ka ci ba, akwai guda bakwai aka kawo su, sun halatta ka yi su. Amma ba za mu fare su ba, dama ka san yanzu ana cikin matsalar nan, wani ya ce to shi fa ya samu hanya za a to ba ku wata fa'ida, ba za mu fare su ba. Idan an daza kada ba ita musulunci ba, wallahi ba inda babu mafita a kansa, sai dai baka nema ba. Wallahi yanzu ƙarya ba ƙarya. To bari ku ɗauko ɗaya gani. Ku duba Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sanda sarki Misir yana karɓar mata, da aka tambaye sai ce wannan shi ya uwarsa ne, kuma aka yi faɗa ba.
Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Eh, ai ya kauce ai. To wani lokaci za ka iya ɗan kaucewa haka. Sannan da aka zo za a je wajen gumaka ce inni saki ni fa ban da lafiya, kuma lafiyar sa kalau. Ƙarya ce ko ba ƙarya ce? Eh, to akwai musulunci da bai gani ba inda babu abun nan. Wa min qawaid shari'ati at-taysir fi kulli amrin nabahu ta'sir. A ka'ida ta musulunci, a ka'ida ta musulunci fa wallahi sauƙi ne. Ka'ida ta musulunci shine a sauƙi. Fi kulli amrin nabahu ta'sir, duk wani abun da ka sani akwai tsanani a kansa, wala ba sai dai baka bincike sai ka samu sauƙi, sai ka samu mafita a kansa. Duk wani abu da ka sani a musulunci. Sai sa sallallahu cewa inna dina yusrun, addini yana da sauƙi sai dai baka gane ba. Amma in ka gane kuma yana da ka'ida, ƙaryar tana da ka'ida in kana so ka yi ta ma. Ba wai haka kawai za ka yi tsaguranta wanda ba ta da ka'ida ba, a tana da ka'idodi. To shi ne kenan daɗin shi musulunci. Sai ne cewa idza ahada gadara, idan mutum kuma ya alƙawari gadara sai ya saba. Amma an saba gadara da yaudara ko? Eh? Ai duk ɗaya ne, da gadara da akhlafa duk abu ɗaya ne, duka yaudara ce. Na yi niyya, a niyya zuciya ba zan maka abu, nace zan maka. Na ke nufi? Eh? Yaudara ce. To wannan ne kalmar ta fito karara, amma wancan akhlafa ɗin nan sabawa, shi kuma akwai mazufu ne, akwai abun da aka shafe, yaudarar ne aka shafe. Yanzu baka nan ta fito karara. Kuma ba abun da ya fi muni a duniyan Allah nan kamar yaudara. Shi na kace zamba cikin aminci kenan. Shi yasa hadisi ya rasul ke cewa likulli qadirin liwa'un inda usti yawm al-qiyamah, haka annabi ce. Annabi ce tun mayaudari a kiyama sai an sa masa tuta a bindinsa. Tuta kamar tutar Najeriya nan ba ana ganin ta a sama ba. Ba ce daidai gwargwadon yaudaran ka, mala'iku za su yi su sai ga yaudaran wane, daidai gwargwadon yaudaran ka haka za a ta nuna a duniya. To da haka wannan shine kenan abun din bashi da kyau. To haka idza ahada qadara, in yayi koyoki alkawari shi ma sai ya saba. Amma sai mu hada da hadisai na baya da muke magana a kansa. Idza wa'ada ar-rajulu akhahu, in muke wa dan uwansa alkawari, amma wa min niyyati, aniyarsa ba zai yi ba. Annabi ce wannan yayi laifi. Kamar wayan Abu Dawud da Tirmidhi. Tabarani shine yake cewa idza wa'ada ar-rajulu wa min niyyati an yafiya, in mutum ya ɗauki alkawari zai cika bai samu dama, annabi ce wannan babu laifi a kansa. Jama'a fahimta ko? Ta sai ko da yaudara ce to sai a gane niyyar ka ake gani. To don Allah daga yanzu malam mutum ka san ba za ka iya mutum abu ka bari, amma in dar ka yi wannan ɗabi'ar ka ne, to kiyama kowa sai ya ganka da tuta. Eh, tsawon ka daɗe kake yaudarar mutane irin wannan ɗin za a ganta ta fito kowa yana gani. Gara idan kai abun kunya ko a gida kai kaɗai ne, in anguwa ma kai kaɗai ne, amma kaga kiyama tun lokaci annabi Adam ana ganin ka har zuwa ƙarshen duniya ana ganin ka. A ce wane daidai yaudaran wane ɗan wane jikan wane, a ɗaga ka ana kallon ka, kaga ta fi muni. Gara muka yi abu duk jinetar suna ka yi ya fi in ka je can ka tsira, amma can ta fi. Wa idza khasama fajara, idan kuma har aka yi jayayya da shi fajara sai ya kauce. Eh, fajara sai ya yi asalin fajara. Duk inda kaga an ce maka wannan fajara, kin kyakkyawan abu, duk wanda ya kyakkyawan abu to asali yana jiya fajara ne. Duk wanda ne ga mai kyau shi kan baya so sai mara kyau. Shi ta kira su da mujrimuna. Eh, saboda su ba sa so mai kyau gaba ɗaya. An yi jayayya da shi fa an ce an yi sulhu ya riƙe a cikin zuciya. Eh, shi ta kira su da wannan da fajara, ko ka ce bijirewa, ko ka ce yaƙi, ko ka ce mai riƙe a cikin zuciya duka. Sannan ba kuma abun da ya fi muni kamar mai riƙe a cikin zuciya. Suka ce ba wani babban munafika wanda bai manta abun da aka masa a cikin zuciya. Don dusan da ya ganka abun sai ya tako sabi kul. Allah ya kiyaye mu.
Shi yasa da Allah ya zo zai rarraba wuta, sai Allah ya yi wa zuciya ita ma da wutar ta. Kun ga ita wutar jahannama ita kan uwa ce fa, wutar jahannama ita kan uwa ce. Yanzu kamar Najeriya ba uwa ba ce, tana da local government 700 da wani abu ko, tana da state 36 ko, sannan kowane state da gwamna kuma ko gwamna, kowane gwamna da irin ɗabi'a sa ko, haka wuta take ba. Ita jahannama kanan mirsada, madakata, kowane abu yana ciki. A ciki akwai wutar da yake cin kashi kawai an jefa mutum. Idan aka jefa mutum a cikin wutar jahannama, in laifinsa wutar ɗin kashi kawai zai ci, kashi kawai zai, ba zai taɓa nama ba. Ku duba adalcin Allah kenan, kana cikin ta amma iya kashin za ta ci. Wata kuma iya fata kawai take ci. Ita kuma jahim yadda aka siffanta ta garwashin wuta ne. Ba an hana gawayi yanzu ba. To akwai garwashin wuta kuma da shi kuma na kona mutane kamar banda. Wani laifinsa banda ne za a yi a ciki. Yadda ka san banda, shi kuma haka yake. Akwai sa'ir, ita kuma mai babbaka ne. Ita kuma babbaka ne take yi, sa'ir, ita kuma tana hura a cikin, can cikin abun nan. To cikin wuta guda bakwai nan kowane abu da abun da yake ci. To sai Allah ya wanci cewa ita ma da wutarta. Narullahi al-muqada allati tattali'u, Allah ya ce alal af'ida, duk mai mugun manufa, duk mai riƙe abu a cikin zuciyarsa, ita ka wutar nan wannan gun kawai take ci. Ita wutan huɗama ake kiran ita huɗama, ba abu da take ci in ba zuciya ba. Sa'ir ba abu da take ci in ba kasusuwa ba. Ita kuma jahim ba abu da ba ta da wani amfani in ba amfani da gasa mutane, yadda gasa ake gasa banda. Haka Allah ya rarraba abubuwan gaba ɗaya. Allah ya samu dace. To a sai kenan ƙoƙarin duk abin da mutum yake a cikin zuciyarsa ya fidda shi. Tabahu Shu'batu, shi Shu'ba ya bi al-A'mash. Wannan wace mutaba'a ce? Kwanaki ba mun yi bayani akan mutaba'a ba. Wannan mutaba'atu tamma ko mutaba'atu qasira ko mutaba'atu wasila, wace ce daga ciki? Ko da yake ina ga wannan komai ma riƙewa za ta yi wahala. Allah ya samu dace. Sai ran da muka saka mutalawar hadis kenan. To yana ga za mu takaita nan, lokaci yayi. Abin da muka gane Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah sarki ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.